Idan kana ɗaya daga cikin wanda sun daɗe suna buƙatar fahimtar menene affiliate marketing, ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Amma kafin nan, ka tabbatar ka yi following ɗina, ka yi liking domin wasu masu amfana. Menene affiliate marketing? Kalmar affiliate marketing tana nufin dillalanci, kuma na tabbata duk wani wanda yake kallon wannan bidiyon ya san me ake nufi da dillalanci. Dillalanci shine ka sai da kayan wani wanda ba naka ba, da zaran ka siyar za a baka la'adar aikin da ka yi. Affiliate marketing ya rabu kashi biyu: akwai physical affiliate marketing, akwai kuma digital affiliate marketing. Physical affiliate marketing su ne dillalancin da zaka siyar da duk wani abin da ake amfani da su a zahirance, ko gida, ko fili, ko waya, ko riga, ko ma menene, duk wani abin da muke mu'amala da shi a zahirance ana dillalanci a kansu kuma ana samun ribobi a kansu. Sannan akwai digital affiliate marketing. Su kuma digital affiliate marketing ana tallata digital product. Menene digital product? Digital product su ne duk wani product din da ake amfani da shi a online wanda zai koyar da mutum wani ilimi wanda mutum ba shi da shi, kamar su affiliate marketing kansa, ko kuma graphic design, ko kuma forex trading, ko ma menene skills ne wanda mutum zai saya ya koya. Kai a matsayin ka na digital affiliate marketer, kana da damar da zaka iya promoting waɗannan skills ɗin ga mutane masu buƙatar sa, kai ka samu naka commission. A digital affiliate marketing, duk wani product ɗin da ka yi promoting ka siyar, nan take zaka yi receiving 50% ko kuma 60% commission. Me nake nufi da haka? Duk wani product ɗin da ka yi promoting ɗinsa ka siyar, kana da rabin wato kuɗin da ka siyar. Idan product ɗin da ka yi tallansa darajarsa ₦20,000, meaning 10,000 ta kaje. Idan product ɗin 30,000 ne, idan ka siyar kana da 15,000. Ka kaddara product ɗin da kake siyarwa darajarsa ₦20,000, idan ka siyar da guda 20 a sati ɗaya, nawa ka samu? Ka samu ₦200,000. So wannan shine wato kaɗan daga cikin dalilin da yasa ana cewa za ka iya samun ₦200,000 zuwa 250,000 ko sama da haka a duk wata da sana'ar affiliate marketing. So kuma idan kana son ka san yadda za ka gudanar da affiliate marketing, ka samu ilimin da za ka iya promoting digital product a online, ka fara samun manya-manyan kuɗaɗe, musamman a wannan shekarar da muke ciki. Kusa ne wannan shekarar da muke ciki ta fara ɗauka hanyar karewa. So idan kana son ka fahimta, ka samu damar farawa, ka san yadda za ka gudanar da affiliate marketing cikin sauƙi, ka duba bio ɗina, za ka ga lambar wayana ko kuma link, sai ka doka ka yi min magana domin a baka damar shiga cikin koyarwarmu, a yi maka guidance step by step har ka fara samun kuɗi a affiliate marketing. Kada ka ci gaba da kasance kanka cikin wanda suna cewa yau zan fara, gobe zan fara, kuma lokaci tafiya yake, kai ma ka tabbatar da haka. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa, sai kuma na ji ku. Ina fatan an fahimci menene affiliate marketing kuma an ji daɗin wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka tabbatar ka yi share ma wasu suma su amfana, su fahimci menene affiliate marketing.